شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahalicci wanda ya ƙirƙiri tare da ƙagan halittan komai ba tare da ya gani ko kwaikwaya wurin kowa ba, mamallakin mulki wadda mulkinsa ba gada ya yi ba, ba ɗaura shi aka yi ba, kuma babu wadda ke zaune yana jiran mulkin na Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halittan Allah gaba ɗaya, annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan tsira da amincin su kai zuwa ga dukkan iyalansa da sahabbansa ba tare da ware kowace ko kowanne daga ciki ba. Hakanan kuma su kai ga dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka, yau in Allah ya so ya yarda za mu tashi daga kan aya ta 27 na wannan sura mai albarka, Suratul Hadid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها وآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
A ayar da ta gabata, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani cewa ya aiko da manzanni domin su zama waɗanda za su nuna mutane hanya, domin su zama waɗanda za su tabbatar da adalci a cikin al'umma. Har ma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya dunkula maganan ya kawo sunayen manzanni manya guda biyu, Annabi Nuhu da kuma annabinsa Ibrahim alaihi salam. Su ne suke na gaba ko suka jagoranci ko suke gaba a tahowa duniya. Farko dai lokacin Annabi Nuhu shine manzo na farko bayan tafiyan Annabi Adamu alaihi salam. Wannan shine abin da tarihi ya tabbatar. Bayan nan kuma tafiya ta yi ta tafiya har zuwa lokacin da aka sami Annabi Ibrahim, wadda yake shi ma ya fito daga cikin wancan tawaga ce ta Annabi Nuhu alaihi salam. Sai ya kasance daga zuriyan Annabi Ibrahimu gaba ɗaya manzanni suka fito, ‘ya'yansa guda biyu su ne suka haifi kusan dukkan waɗanda yake su ne zuriyarsu suka zama su ne annabawa. To haka wannan zuriya ta yi ta tafiya, ta yi ta tafiya, ta yi tafiya. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce su Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, thumma qaffaina ala atharihim bi rusulina, sai muka bibiye su, ma'ana wancan na tafi, wancan na tafi, sai muka riƙa bibiyan su, bayan wancan ya tafi wancan ya zo, muka bibiye su da manzanninmu. Aka yi ta tafiya akan haka har zuwa aka zo kan manzo wadda yake shine na kusa da na ƙarshe, wato annabin Allah Annabi Isa alaihi salam. Allah ya ce wa qaffaina bi Isa ibn Maryama. Allah ya ce sai muka bibiya har aka zo kan Annabi Isa ɗan Maryam, wa atainahu injila, shi ma Kamar sauran manzanni da suka gabata waɗanda aka babba su littattafai daga sama, shi ma Annabi Isa sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko mashi da littafi, ya saukar mashi da littafin Injila. Ubangiji ya girmama al'amarinsa, saboda shi Annabi Isa alaihi salam, Ubangiji ya kira sunansa a cikin Alƙur'ani har wuri 25 da sunan Isa. Ya kira shi da sunan Ibn Maryama, wato ɗan Maryama, har sau 24 a cikin Alƙur'ani. Ya kuma kira Annabi Isa da sunan Almasihu har wuri 11 a cikin Alƙur'ani. Ma'ana sunan Annabi Isa ɗan Maryama ko kuma Almasihu ya bayyana a cikin Alƙur'ani har wurare 60. Kun ga wannan ba ƙanƙanin girmamawa ba ne. Yana ɗaya daga cikin dalilai kasancewan Annabi Isa ɗaya daga cikin manyan manzannin nan guda biyar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ware su, ake kiransu da sunan ulul azumi. To Ubangiji ya aiko shi, ya bashi Injila. Sai ya ci gaba da bayani, Allah ya ce wa ja'alna fi qulubil ladhina taba'uhu ra'afatan wa rahma. Sai muka sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi Annabi Isa a lokacinsa, wato mutanen Nasara waɗanda suka bi su, waɗanda mu yanzu muke cewa Nasara ko kuma muke cewa Kiristoci, sai Allah ya sanya tausayi da rahama a cikin zuciyarsu. In kuka lura a ƙa'ida ko kuma cikin ma'abota littafi waɗanda Allah ya ba littafi, wato Yahudu da Nasara, ma'ana Yahudawa da kuma Kiristoci, waɗanda suka fi kusanci da musulmi ko suka fi tausasawa ga al'umman musulmi, ko ya zama akwai fahimtar juna mai yawa a cikin tsakaninsu, babu kaman Kiristoci. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana wannan a cikin Alƙur'ani. Har ma in kuka tuna ko muka lura da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da garin Makka ta yi masa tsanani, garin Makka ta yi masa zafi, tsanani ya yi tsanani a garin Makka, ya kasance kafirai sun taso shi a gaba tun daga lokacin da ya fara da'awa, ya faɗan masa cewa Ubangiji ya aiko shi cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, a kuma daina bauta wa gumaka, a daina bauta wa duk wani abu da ba Allah ba. Da musiba ta yi yawa, sai da aka kai matakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya harhaɗa jama'ansa, wasu daga ciki ya tura su domin su bar garin Makka su tafi su je su yi hijira. Tun kafin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijirar da ya yi zuwa garin Madina, an yi wata hijira zuwa Habasha, wato garin da ko kuma yankin da muke cewa Ethiopia, cikin Afirka tamu ta yau. Nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara turo sahabbansa, mazansu da mata, suka taho suka zo zuwa wurin sarkin Habasha Najashi, wadda wancan lokaci shi fa wannan sarki na Habasha Krista ne, amma haka ya karɓe su, ya tarbe su, duk da cewa kafiran Maka sun turo tawaga zuwa gare shi domin a samu a karɓi musulmin da suka zo yin hijira wurinsa, a mai da su domin a matsayin sun yi gudu kenan, sun gudu da doka, sun gudu daga mulkin ƙasa, sun gudu wato sun zama 'yan tawaye. Aka turo tawaga daga gwamnatin Makka ta wancan lokaci cewa a zo a karɓe su a mai da su. Amma lokacin da yake saboda adalci irin na addininsa da addininsa ya koya masa, sai da ya saurari kowane ɓangarorin guda biyu, bai yi tunanin cewa wannan ai wata gwamnati ce ta turo mutanensu sun gudo a ɗauke su a bada su ba. Kun ga ashe diflomasiya ba yau aka fara ta ba, diflomasiya tuntun take. Ya kira waɗanda suka zo amsa ɗin, ya kuma kira waɗanda suka zo a karɓe su ɗin, ya ce yana son ya ji komai daga gare su. Ya tambayoyin da ya tambayoyi gare su, ya tambaya game da wa'incan, suka ce addini ne muka zo da shi, ba za mu bauta wa wani abin da ba Allah ba. Kai ma mun san ba kana bauta wa abin da ba Allah ba ne, kana bauta wa Ubangiji ne bisa koyarwan Annabi Isa ɗan Maryama, kana bauta wa Allah ne bisa koyarwan Almasihu. Mu ma mun yadda da Almasihun nan, mun yadda da Annabi Isa. Har ya buƙace su ya ce su karanta mashi wani abu daga cikin Alƙur'anin su wanda ya magana game da Annabi Isa. Suka karanta mashi ayoyin Alƙur'ani, suka karanta mashi daga cikin Suratu Maryam, wanda yake wannan ya ƙara tabbatar mashi da cewa ai tabbas wayannan abokan tafiya ne. Ya kuma ƙi, ya ƙe ƙasa ƙasa, ya ƙi miƙa su zuwa ga abokan gabansu waɗanda suka zo domin su tafi da su. Wannan abu ba ɗan ƙanƙanin alkhairi ba ne. Har ma lokacin da Najashi ya rasu, bayan wayannan rigingimu duk sun riga sun kwaranye sun wuce, manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallama yana garin Madina.
Al'amura sun daidaita ko kuma sun fara daidaita yadda ya kamata. Wata rana sai ya ce wa al'umma, mala'ika Jibril yanzu nan ya zo ya sanar da ni cewa mutumin kirki Allah ya karɓi ransa, mutumin kirki ya rasu, wato Najashi. Mene yasa aka kira Najashi mutumin kirki? Wasu abubuwa ne da ya aikata tun a lokacin da yake da iko, yake da dama ya aikata. A lokacin yana shugaba ko yana sarkin al'ummansa, kuma a matsayinsa na sarki Kirista, da kuma irin kyautatawa da tarban da ya wa al'umman musulmi a lokacin da suke da matsanancin bukatan taimako. Har ma saboda tuna irin wannan da kuma irin alfarman da ke tsakani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Najashi sallah tare da jama'a daga garin Madina, alhalin Najashi yana can ƙasarsa. A nan ne ɗaya daga ciki ko kuma muhimmin dalilin da ya sa aka samo yin salatul ga'ib, wato aka samo yin sallah ta jana'iza ga wadda yake a nesa. Kasancewar shi Najashi ya riga ya amshi musulunci a dalilin fahimta da kuma gane addinin da Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ya yi a lokacin yana da rai. Mene ya faru ne yanzu duniya ta canza? Me ya faru ne rayuwa ta canza wa mutane yanzu? Ya kasance tsakanin musulmi da Kirista ba a zaune lafiya. Me yasa ne yanzu sai ya zama gaba ne da tashin hankali da yaƙe-yaƙe a tsakani, wanda yake a da al'amarin ba haka yake ba? Menene yake faruwa ne? A'a, shaidanu ne suka shiga tsakani, aka samu wasu azzalumai suka riƙa hassafawa, suna kuntukawa, suna shige-shige da munafunci tsakanin waɗannan janubobi guda biyu, har duniya ta komo ko kuma yanayi ya komo mana halin da muke ciki yanzu. Wani abu guda da mutane suka kasa ganewa shine tashin hankali a kowane yanayi ba abu ne mai kyau ba. Da za a riƙa zauna ana fahimta tare da hujjoji, to duk irin abubuwan da ake samu yanzu na saɓani tsakanin nan da can, za a ga in Allah ya so ya yadda abubuwan nan sun yi sauƙaƙa. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani ga wa'ancan mutane ma'abuta littafi, wato Kiristoci da suka bibi bayan Annabi Isa. Bayan tafiyan Annabi Isa, sai waɗanda suke cikin addinin suka shiga ƙara ko suka shiga ƙirƙira ko suka shiga kafa wasu dokoki waɗanda Allah bai aiko Annabi Isa da su ba. Ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan da suka ƙaro shine Allah ya ce wa rahabaniyatan ibtada'uha, sai suka ƙirƙiro ruhubaniyanci. Menene ruhubaniyanci? Ai kaman wani irin tsari ne irin wanda mutanenmu suke yi da ake kiran shi tasawuf, ko kuma wani irin abu da turanci da ake cewa mutum kaga ya zama abin ya kira kanshi abin da ake suke cewa monk, ya tafi monastery ya je ya zauna, ya ce shi a'a bautan Allah zai yi tsagwaranta, babu wani abu da zai yi, a'a shi bautan Allah kawai zai yi. Ya haramta ma kansa wasu abubuwa da Ubangiji ya halasta masa, ya ce baya buƙatan mace, baya buƙatan, wato ba zai yi aure ba kenan. Mutum ya ce baya buƙatan ya ci abinci, zai ta azumi, ko kuma ya haramta ma kansa cin nama, ko ya haramta ma kansa abu kaza. Duk irin waɗannan abubuwa sun ƙirƙira ne. Zaka ga mutum ya yi irin wannan ba don komai ba, yana tunanin menene yasa suka yi. Allah ya ce ma katabnaha alaihim, ba mu rubuta musu ba, ba mu ce su yi ba, ba mu sa su su je su yi ruhubaniyanci ba, ba mu ce wani monk ya je monastery ya je ya zauna ba. A'a, sun kirkiran mu kansu wannan abun ba dai komai ba, sai dai mene? Illa ibtigha ridwanillah, sai dai suna ganin ta wannan hanyar za su nemi yardan Allah, za su nemi dacewa, ko za su nemi falala, ko za su samu dacewa soyayya gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. A hakan kuma da suka kirkiran ma kansu, Allah ya ce famara auha haqqa ri'ayatiha. Duk da haka da suka tafi dokokin da suka kafa ma kan nasu, sai kuma ba su bi wannan dokokin ba a hakikanin yadda zai kamata. Daman duk abin da ba Allah ne ya ce ka yi ba, kai da kanka ka kirkira, to wata rana za a samu ƙari. Wata rana ya ce wani ya zo da wata sabuwar dokar ya ce ya kafa doka kaza, wata rana wani ya zo ya rage wata doka kaza. Shi ko Allah in ya kafa dokansa a tsaye take, babu canji. Allah ya ce ba shi ya sa su ba. Gashi da suka zo kuma suka kirkira din, maimakon a da suka kafa ma kansu ma dokokin abu kaza abu kaza abu kaza, shi ma sun kasa. Daman babu yadda za a yi duk abin da ka kafa. Shi yasa ita ma kaman bid'a ce ta yau. Duk wani abu da aka kirkira na bid'a wanda yake ba Allah ne ya saukar da shi ba, ba manzon Allah ya faɗa ya ce a yi ba, sai ka ga wani ya zo yau ya ce a'a kaza zai ƙara ko kuma kaza zai rage, kuma ba ka da daman ka ce mashi dan mene za ka hana, domin kai ma waye sa ka.
Babban illan kenan, ba daman gyara, sai dai abin ya ta tafiya, ko dai ya lalace a gaba gaba a lalacewa, ko kuma ya baya baya a lalacewa. Bid'a ita ce duk wani abu da Ubangiji subhanahu wata'ala bai ba da umarni a yi ba mai na ɓangaren ibada. Kada a ɗauka cewa a wasu abubuwa da ke da dangane da ibada shi ma a kira shi da sunan bid'a. Misali, sai ka ji wani ya ce ai an kira sallah da microphone, ai microphone a lokacin Annabi babu. Waye ce? Ai duk abin da aka ce maka an yi amfani da shi wurin addini, matuƙar ko babu abin nan za a yi addinin ba tare da an samu naƙasu ba, ba sunan shi bid'a ba. In an kira sallah da microphone yayi ko bata yi ba? Ta yi. In ba a kira da microphone ba, wanda bai kira da microphone din ba zai ce sallar bata yi ba ko kiran sallar bata yi ba. Kun ga kenan. Haka nan zuwa aikin haji, ana shiga cikin jirgi, jirgin sama babu shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma me ke faruwa? In an shiga jirgi an sauƙaƙa wa kai wani hanya ne na tafiya. Ba yana nufin wanda ya tafi aikin haji ba a cikin jirgin sama ba tafiyarsa ko kuma ladansa a game da aikin haji bai yi ba. Saboda haka, amma ibada a ƙirƙiro wani abu a ce wannan in an yi shi ana tunanin ko kuma ana hasashen Ubangiji zai ba da lada, alhalin kuma Ubangiji bai ce zai ba da lada akan irin wannan ba, har ma a ɗauka cewa wani ɓangare ne na ibada wanda in ba a yi ba ana iya samun laifi ko a samu matsala da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan shine bid'a kai tsaye, cikin sauƙi kenan bayanin bid'a. To irin wannan bid'a su ne waɗancan mutane Nasara suka ƙirƙira domin suna ganin ta wannan hanyar za su sami bautan Ubangiji ko za su sami yardan Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah kuma ya ce ko da suka yi ɗin ma ba su je sun bi tsarinsa ba. Ku lura da wani abu, Ubangiji a nan ya ce bai rubuta musu ba, amma kuma bisa ga dukkan alamu Ubangiji bai soke su ko kuma ya tsine masa albarka akan wannan ba. Wala Allah da a ce sun tsare dokokin yadda ya kamata, ƙila Ubangiji bai tuhume su ba, su a nasu irin wancan doka ta wancan lokaci. A lura da kyau, a doka irin ta wancan lokaci da Ubangiji wala Allah bai tuhume su ba, su ne suka ga cewa gashi za su je su zauna su bauta wa Ubangiji, amma sai suka saba. Irin abin nan da kila ba mamaki a lokacin su annasu ala shurutihim, mutum ya sharɗanta ma kansa zan je in yi kaza. Ko yanzu misali, yanzu kai karan kanka ka ce ka sharɗanta wa kanka za ka yi azumi guda 3 in Allah ya biya maka buƙata kaza, kaga shikenan ya hau kanka. Ubangiji bai rubuta maka ba ka ce za ka yi azumi guda 3 in Allah ya sa ka samu aikin nan da kake nema, ko kuma a'a mijin nan da kike so ki aure ki, Allah ya kawo shi, sai kike ta roƙon Allah, ya Ubangiji in Allah ka cika min wannan buri to zan yi azumi guda 7. Wannan azumi guda 7 yanzu ya zama sharaɗi wajibi ki, amma farko Allah Ubangiji bai rubuta maki ba. Kila da kin roƙi Allah, ya Ubangiji ina roƙonka ka taimake ni, ka azurta ni ko ka yadda da ni akan wannan al'amarin aure, ka yassare min aure wannan bawa naka, in Allah ya ga dama kuma sai ya biya maki wannan buƙata. To dan adam yakan yi irin wannan wani lokaci, yakan kirkira ko ya ɗaura wa kansa wani ibada, har ma wani lokaci ya je ya ci alwashi wurin Ubangiji. Wala Allah irin wannan alwashin ne waɗannan bayin Allah suka ci, har Ubangiji ya kawo misali ya ce bai rubuta musu ba. Sun ɗauki alkawari kuma sun kasa cika alkawarin. Fa'ataina allazina amanu minhum, Ubangiji sai ya ce sai muka baiwa waɗanda suka yi imani daga cikin Nasara, muka baiwa waɗanda suka yi imani daga cikin Kiristoci, muka ba su ladansu na abin da suka aikata. Wa kathirun minhum fasiqun, amma fa da yawa daga cikin su fasikai ne, ma'ana suna saba wa dokokin Ubangiji. Akwai na kirki waɗanda yake sun bi Allah, sun bi dokokin abubuwa da ayoyin da Ubangiji ya saukar a cikin Injila, sun kuma yi aiki da abin da Ubangiji ya bayar. Saboda haka Ubangiji sai ya kira su da sunan waɗanda suka yi imani. Kun ga sun yi imani kenan, imani da Allah, sun kuma yi imani da abin da aka saukawar annabin Allah Isa ɗan Maryama Almasihu a cikin Injila. A irin haka ne wata rana wasu sahabbai suka ji wa'azi daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su uku ne sahabban, wa'azi ya tsuma su tsimi, suka girgiza sosai, suka ji cewa duniyan nan sun riga sun sallama da al'amarinta, ba su da wata buƙata tattare da ita. Sai suka yanke shawara, to fa ya kamata mu bibiyi ko mu bincika mu ji yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gudanar da ibada ko yake gudanar da harkoki a cikin gidansa na abin da ya shafi bauta wa Allah da kuma shirin tafiyansa lahira.
Suka aika ko suka yi bincikensu a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ji manzan Allah yakan yi azumi, wata rana yakan ci abinci, suka je yana zaunawa ma ya sha hira da matansa da iyalinsa, yakan kwanta ya barci. Sai waɗannan sahabbai suka ga kai, anya akwai saura. Gani suke yi to lallai manzan Allah to ai shi ya samu wata falala daga wurin ubangijinsa. Ubangiji ya yi masa alkawarin ya yafe masa abin da ya gabata da ma wanda zai zo nan gaba. Kuma manzan Allah tabbas shine shugaban kowa da kowa da ke gidan aljanna. Saboda haka ba zai kamata ma ba har su ce za su auna manzan Allah, aikin manzan Allah da aikinsu. Ya kamata kam su su zage, ba ta manzan Allah ya kamata su biye ba. Ya kamata su su nasu shirin domin fuskantar ƙalubalen da ke gabansu gobe kiyama. Saboda haka sai suka zauna suka yanke shawara. Ɗayansu ya ce to shi daga yanzu ya yi ma kansa alkawarin cewa to duk dare yanzu bai ƙara yin bacci, ibada kawai zai ta tayi har Ubangiji ya sa gari ya waye. Ɗaya daga cikinsu ya ce to shi daga yanzu azumi ya ɗaukan ma kansa, zai dirfafi azumi kullum, ko zai tashi da azumi, da daddare kawai zai ci abinci, amma cikin yini saboda yana ganin ƙarfi da kuzari da Ubangiji ya masa, yana ganin to ai azumi ko shine abin da ya dace da shi. Ɗaya daga cikinsu ya ce to shi ya sallama wa kansa kwanciya da mata, ya haƙura, ba shi ba mace yanzu. In Allah ya so ya yarda, duk harkar da zai yi ba zai bari ma har tunanin mace ba ya zama yana shiga cikin gabansa, musamman yadda kun san cewa yadda buƙatar iya mace take a wurin ɗa namiji. To ya ce ya haƙura da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labarin irin shirin da suke yi, ya kuma kiraye su. Sannan ya ce masu, na ji shirin da kuke yi, amma ina son ku sani dukkanku gaba ɗaya babu wanda ya kai ni tsoron Allah, dukkanku babu wanda ya so ya kai ni son Allah, babu wanda ya kamata a kwaikwayi yadda ake bauta wa Allah a wurinsa kamar ni. Amma tare da haka ku sani cewa ina cin abinci, wata rana in yi azumi, hakanan ina kwanciya da matana. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba ku manta ba, sai da ya mutu ya bar matan aure guda 9 nashi da kansa. Sannan kuma ina kwantawa in yi barci, in kuma tashi in yi ibada. Saboda haka babu wani abu da za ku ɗauka wanda yake ku ce za ku yi irin wannan. Manzan Allah ya tsawatar da su a game da aikata haka. Kun ga kenan musulunci kullum abin da yake ƙoƙarin ya nuna wa mutum shine kada ka ƙirƙiri ko ka ɗaukan ma kanka abin da zai zo ya fi ƙarfinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɗaura wa ya ɗauki addini nan da tsauri, ma'ana ya riƙe shi komi zai riƙa yin shi da tsauri tsauri, ƙarfi ƙarfi, da matsi matsi matsi, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wata rana addinin ya zo ya tsananta mashi, sai ya matse shi, sai ya ji cewa ya takura game da addinin. Shi addinin musulunci addini ne na sauƙi, addini ne da baya son ka ɗaura wa kanka abin da Allah bai ɗaura maka ba. Shi ko Ubangiji baya ɗaura wa rai sai abin da za ta iya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Magabata sun yi bayanai mabambanta, ko kuma in ce sun yi bayanai manya guda biyu game da wannan aya, wadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaso na farko suka ce ana magana ne daga cikin musulmai waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaso na biyu suka ce ana magana ne ga waɗanda suka yi imani da Annabi Isa Kuma ko kuma Yahudawa da suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam. Aka ce ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha wa aminu, to ku ji tsoron Allah, ku bi imani bi rasulihi, ku yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan aya tana gaya wa Yahudu waɗanda suka bi Annabi Musa alaihi salam da Nasara Kirista da suka bi Annabi Isa Almasihu cewa addinansu addinan gaskiya ne Ubangiji ya saukar da su, amma daga yanzu wannan addinai sun dakata daga kasancewa addinan da Ubangiji subhanahu wata'ala yake amsa don ba da lada a shiga aljanna da su. Sun yi aiki a lokacin da suka yi, sun kuma lokacinsu ya kawo ya tsaya. To in suka yi imani da Allah, suka yi imani da wannan manzo da Allah ya aiko, wannan manzo ya gasgata wa'yancan manzanni gaba ɗaya. To Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya ma waɗanda suka yi imani daga cikin wa'yancan mutane Yahudu da Nasara, ya ce to duk waɗanda suka yi imani ga wani abu da Ubangiji zai masu. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, Ubangiji zai ba ku riɓi biyu daga falalansa na lada. Zai amshi wancan addinin da kuka yi a matsayin kun yi addini, sannan kuma zai ba ku ladan kun bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan falala ce ba 'yar ƙanƙanuwa ba. Waya ja'al lakum nuran, sannan ya sanya muku wani irin haske tamshuna bihi, lalle wanda yake lalle za ku riƙa tafiya a cikinsa. Wa yaghfir lakum, sannan Ubangiji ya gafarta muku. Babu wani abu da ya wuce Ubangiji a cewa ya gafarta maka dukkan kurakuranka da zunubanka. Wallahu ghafurur rahim, domin lalle Ubangiji mai yawan gafara ne, rahim wanda yake mai yawan tausayi. Li'alla ya alama ahlul kitab, domin waɗanda aka ba littafi Yahudu da Nasara su sani cewa Allah yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, falalan Ubangiji ba a hannunsu take ba. Kada su yi tunanin cewa a yanzu akwai wani abu da ya saura. Wannan abu Allah ya riga ya kawo ƙarshensa, ya riga ya rufe. Babu wata falala da ta rage ta Allah a wurinsu, matuƙar suka ci gaba da kafewa akan hanya ko tsarin da suke kai, ba su saki sun kama wannan manzon ba da ya ce ya yarda da abin da suka yi, ga kuma annabinsu, ga kuma wani sabon saƙo Ubangiji ya aiko shi cewa su ɗaura daga kan wancan wanda suke bi, to su sani ba su riƙe da wani falala na Allah. Wa annal fadla biyadillah, lallai su sani cewa falala, dacewa da nasara gaba ɗaya tana hannun Allah ne, yu'tihi may yasha, yana kuma bayar da shi ne ga wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma'abucin falala ne mai girma. Wani malami da ya taɓa zuwa lecture a ƙasar Amurka, ya tafi yana bayani, sai wani cikin mutane ya tashi yake tambaya, ya ce to malam, ku a addininku na musulunci, addininku ya yadda ku zo ku auri matanmu Kiristoci, amma ku kuma bai yadda Kirista ya je ya auri 'yar musulma ba. Wannan kamar rashin adalci ne. Ko za ka iya faɗa min wani abu game da haka? Sai wannan malami ya buɗe baki yake amsa masa, sai ya ce to aiko addinin musulunci shi ya adalci. Kaga dalili shine, in ji malamin, addinin musulunci ya yadda da manzanku Annabi Isa, ya yadda da mahaifiyarsa Maryam, ya yadda da littafin da aka saukar. Saboda haka in aka auri ɗiyarku aka tafi da ita gidan musulmi, to ba za ta taɓa jin daidai da rana guda an aibanta annabin da aka aiko mata ba, ba za ta taɓa jin an aibanta littafin da aka saukar ba, ba za ta taɓa jin an buɗe baki wata rana an aibanta Maryamu ba. Amma in aka ɗauki 'yar musulmi aka kai ta gidan wanda yake bai imani da Annabi Muhammadu ba, to wata rana za ta ji an zagi annabinta, wata rana ta ji an zagi alƙur'aninta, wata rana za ta ji gaba ɗaya ita ma an zage ta ba a yarda da ita ba. Kaga adalci kenan. Shi yasa mu mun karɓe ku to za mu girmama ku, ko kuma in kun karɓe mu ba za ku girmama mu ba. Shi yasa musulunci, ɗaya daga cikin dalilin da yasa musulunci ya zartar da wannan. Ubangiji Allah ka ta da mu, ka nuna mana hanyar gaskiya, ka nuna mana hanyar dacewa, ka ba mu iko akan binta, ka kare mu daga bin hanyar waɗanda ka ɓatar, ka kuma kare mu daga hanyar waɗanda kai fushi da su. Sura ta cika. Muna roƙonka ya Ubangiji Allah ka datar da mu da duk wani alkhairi da ka ambata a cikin wannan sura, duk kuma wani narko ko azaba da ka ambata a ciki, Ubangiji muna roƙonka Ka tsare mu daga gare shi, domin kai mai iko ne akan haka, mai iko akan komai.